Wannan tambaya ne mai kyau, tambaya ce mai muhimmanci. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, bayan gudunmuwansa na tarbiyyar zukata wanda shine mafi muhimmanci, inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Ma'arifai suka gane cewa ashe kowane abin ma yana juyawa akan zuciya ne. Kuma su Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa ba su yi magana akan lum'an zuciya ba, sun yi magana akan lum'an ruwa ne. In ana alola ruwa bai tafi wuri kaza ba, za a gyara a wanke. In an shiga yanayi kaza, in an yi sawu iri kaza, za a yi kablu ko za a yi badi. Ba su faɗi sawun kana sallah kana tunanin duniya, ko kana sallah kana tunanin da za a yi ƙwallo, kana sallah kana tunanin match ɗin Arsenal da Chelsea. A wurin Imamu Ahmad da Shafi'i da Hanbali ba kablu ko badi. Amma a wurin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wannan mai sallan yana bukatan ya zo a kankara zuciyar shi, a wanke ta, a gyara ta. Ko yana sallah yana tunanin wani iskancin duniya ma ko kasuwancin duniya. Duk a fiqhu ba a wannan karatun, sai a fiqhul batini, a fiqhul qalbi. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu shugaba ne da aka sallama ma a wannan fiqhun. To a fiqhun zahirin ma, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, abin da mutane ba su sani ba, Almaula Sulaiman, sarkin Morocco a zamanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, muridin Shehu Tijjani ne bil ijma, kowa ya san wannan, duk masanin tarihi ya san wannan. Almaula Sulaiman ya nemi taimakon Shehu Tijjani ne musamman. Dalilin da ya sa ya zo ya rungumi Shehu Tijjani, saboda yadda ya ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana yaƙi da biɗa, abubuwan da ba kyau, ya tsaya yana yaƙi da su, da abubuwan da aka shigo da su baƙi a addini. Ya zo ya rungumi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ce to ya taimake shi da wannan ilimin nasa a yaƙi waɗannan abubuwan, a kawar da su daga cikin addini. Saboda haka Shehu Tijjani ya zama kamar murshidinsa kuma muftinsa a daularsa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, malaman duniya na zamaninsa gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa malami ne na gani na faɗa. Wallafa littafi, da yawa sukan ce ina littafin da ya wallafa ko kaza ko kaza. Wallafa littafi ba shine ma'aunin ilimi ba ko miskala zarratin. Domin har yanzu mun sani hadisan da aka ruwaito daga wurin Abu Hurairata 5,000 da wani abu ne. Hadisan da aka ruwaito daga wurin Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi 700 da wani abu ne duka gaba ɗaya. Amma Abu Huraira da kanshi ya ce Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi ya fi shi ruwaito hadisi, shi yana wallafa littafi, shi ko Abu Huraira bai wallafawa. Amma sai gashi an ruwaito 5,000 daga wurin wanda bai wallafawa, an ruwaito 700 daga wurin mai wallafawa. Ina fatan mun gane wannan. Kuma har yanzu ai ba za ka ce ga littafin a imma manya-manya na musulunci na su malaman su Imamu Malik. Imamu Malik bai da malami ne? Muhammad ibn Munkadir malamin Imamu Malik ne, ta yanda Imamu Malik da kansa yake faɗin in ya fara jin yana jin kanshi shi ya zama wani abu, watan shi mai ilimi ne ko babba ne, yakan tashi ya je gaban Muhammad ibn Munkadir ya zauna na ɗan wani lokaci, ya ce sai ya raina kansa gaba ɗaya. Muhammad ibn Munkadir bai da shafi ɗaya da ya wallafa, amma Imam Malik ga Muwatta nan ya wallafa mana, ga Mudawwana nan an tattaro daga maganganunsa. An tambayi Imamu Shazali radiyallahu anhu, aka ce wai da Allah ina littafanka ne? Yace ga sunan wannan almajiran, wallafa takardu ai mai sauƙi ne, wallafa mazaje shine aiki. Yace wannan almajiran da na wallafa su ne littattafai na. Da ko suka fara talifin, sai ga Ibnu Ata'illahi Sakandari, sai da ya littafin da malamai suka ce kada lihikamu an yakuna qur'anan. Ko sai ga Imamul Busiri, mun san waye Imamul Busiri, duk yan makarantar Imamu Shazali ne. Ko sura yan uwa, Muhammadul Barnawi, Abdullahi Barnawi afwan, Shehin Abdulaziz Dabbag bai da littafi ko ɗaya, amma ga Abdulaziz nan kun ga yadda littafin shi Al-Ibriz ya zama abin da ya zama. To haka Shehu Tijani radiyallahu anhu ya wallafa mazaje, ya ilmantar da ilimi, sai da malaman duniya suka sunkuyar da kai a gabansa. Sannan kuma ya tabbatar ma duniya da cewa wannan ɗariƙar nasa babu wani abu a ciki wanda ba a kulle yake da Qur'ani da sunna ba, saboda tadallu'insa da tadallu'in almajiransa a cikin Alƙur'ani da sunna. Wannan magana yana da tsawo. Akwai ɗan uwa bawan Allah wanda ba ma batijjani bane, ya wallafa littafi mujalladi 3, unwanin shi At-Tariqatu Tijaniyya. Allah ya bamu lokaci wata rana mu zo mu magana akan matsayin Shehu Tijjani radiyallahu anhu da jihadinsa. Dan Shehu Tijjani ba ƙaramin mujahidi bane. Ka san 'ya'yansa ma gaba ɗaya sadaukar da su cikin jihadi. Shehu Muhammadu Kabir har yau ba wanda zai ce ga kabarinsa, babban dan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, saboda ya fita yaƙin Faransawa ba a ƙara ganin shi ba.
Ko kowa ya san wannan, wasu ana cewa a track, ana cewa Faransawa, almuhim dai ya fita fagen jihadi. So haka dai wannan fanni ne mai faɗi kuma tambayoyin suna da yawa.
Allah saka alkhairi. Akramakallah. Malam, naji ka ce ɗariƙa ba ƙungiya bace.